Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnul Ashiq, wallafar Amir Adam. Raihan tashi ta yi zaune, jikinta ba ƙaramin tsami ya yi mata ba. Ta dubi Huzaifa da ke cikin siffar Mama Hasiya ta ce, "Mama Hasiya, ke ce? Dama baki mutu ba?" Huzaifa ya gyaɗa wa Raihan kai yana furta, "Ban mutu ba, amma na dawo nan wurin da zama. Za ki zauna da ni?" Raihan ta yi shiru tana nazartar maganarsa. Jiki a sanyaye ta ɗago tana cewa, "Gaskiya ban yarda ba, ina su Momi?" Huzaifa ya riƙo hannunta lokaci guda ta ji wani irin yar a jikinta. Tana kiciniyar kwacewa sai gani ta yi ta fisgo da 'yan yatsu biyu na jikin hannun Huzaifa. A tsorace ta wargar da su ta fara ja da baya-baya, jikinta na karkarwa. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki cutar da ni." Ganin haka yasa Huzaifa ya fara kyakyacewa da wata irin dariya, har sai ta sa hannuwa biyu ta toshe kunnuwanta. Kakin yawu ya tofar, nan take ƙasar wurin ta fara zaizayewa. Ya sa ɗan yatsa ya nuna mata wurin yana faɗin, "Ki bar wahalar da kanki, domin ba za ki taɓa guje min ba. Ki zo ki shiga wurin nan, idan ba haka ba za ki dawwama a nan wurin." Al'ummar da ke zaman makoki kusan rabi da kwata kowa ya cika wandonsa da iska don ceton rayuwarsa, hatta Inno da Goggo suna cikin ayarin 'yan ceton rai ba tare da su Momi sun farga ba. Hankalin Daɗi ba ƙaramin tashi yayi ba ganin abin da ya faru. A hankali Kabiru ya fara takawa cikin gidan, duk da yana ta cin karo da mutane masu guduwa. Hakan bai hana shi sake kutsawa cikin falon gidan da zai sada shi da ɗakin Raihan ba. A bakin wata ƙofa ya ci karo da Intisar da ke tsaye babu alamun tsoro a tattare da ita. Suna haɗa ido ya ji kansa ya sara, juwa ta fara ɗibansa. Sama-sama ya fara jin wata irin hayaniya, sai da ya dafa kansa da hannuwansa. A hankali ya fara karanto addu'o'in tsari duk wacce ta zo bakinsa. Lokaci guda ya ji komai ya ɗauke masa, ya dawo cikin hankalinsa, sai dai tuni jikinsa ya jiƙe da gumi sharkaf. Idanu ya kafe Intisar da su har ya gagara sarrafa kansa, ya fara takawa zuwa gabanta cikin Hausar da bata gama zama a bakinsa ba ya ce, "Washe shekai." Intisar ta saki murmushi ta ƙarasa gaban Kabiru ta ce, "Kai ba fulatanin ƙauye, kar ka shiga abin da babu ruwanka." Yana shirin sake magana Daɗi ya ƙaraso wurin hankali a tashe yana faɗin, "Kabiru, mu je ka ga abin da ke faruwa, menene abin yi?" Kabiru ya yi gaba yana waiwayin Intisar haɗi da ɗora mata zarge-zarge a kanta. Da ƙarfin gaske Kabiru ya tura ƙofar ɗakin, zuciyarsa na ci gaba da karanto ayoyin tsari da na kariya. Jabar Raihan ce ta ƙaraso ƙofar ɗakin, abin da ya ji da farko a lokacin da yake tare da Intisar haka ya ja wannan karan. A haukace ya juya ya shaƙi wuyan Raihan cikin wani irin ƙaraji ya farta, "Washe shekai, me kake yi a nan wurin?" A ɓangaren Raihan ta gaskiya kuwa, kallon ramin ta yi da yake ci gaba da zaizayewa. Ƙasar wurin na ruftawa yayin da ramin yake ci gaba da ƙara girma yana tunkaro wurin da take. A hankali ta riƙa ja da baya cikin rawar jiki, firgici da kuma tashin hankali. Tuni hawaye ya wanke fuskarta ta ci gaba da yin baya ba tare ta fahimci wurin da take jefa ƙafarta ba. Bata yi aune ba ta ji wani dutse ya tokare ta, ƙasar da ke zaftarewa ta ƙaraso wurinta har sai da ya rage bai fi taku ɗaya ba. Sannan ta dakata bisa bin umarnin Huzaifa da ke cikin surar Mama Asiya. Cikin kuka Raihan ta dube shi tana faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki cutar da ni, ban san abin da na yi miki ba kika kawo ni wurin nan, alhali Momi ta ce min kin mutu." Huzaifa ya kyakyace da wata mahaukaciyar dariya ya fara takowa wurinta. Yana tafe yana zare sauran 'yan yatsun hannunsa yana zubarwa. Kafin ya ƙarasa wurinta tuni ya tsinke yatsun hannuwansa, sai iya dungulmin kaɗai ya rage. Daga guraben 'yan yatsun wasu baƙaƙen farata ne suka fara tsirowa a hankali har sai da suka fito zakwa-zakwa da su. Ta cikin ramin ya shiga kamar ƙiftawar ido ya dira a gabanta cikin wata irin murya mai amsa kowa ya sake ce mata, "Ki biyo ni cikin ramin nan, idan ba haka ba za ki dawwama a nan." Raihan ta sake girgiza masa kai tana cewa, "Don Allah ki mayar da ni wurin su Momi." Baki ya buɗe zai fara dariya, wasu dogayen fiƙoƙi suka fara fitowa. Da sauri Raihan ta rintse idanuwanta tana ƙwalla wata razananniyar ƙara. Wata iska ta ji mai sanyi ta ratsa jikinta. A hankali ta buɗe idanuwanta.
Ga mamakin ta sai gani ta yi wurin ya sauya mata, ta ganta a wani kogon dutse mai ɗauke da ƙananan bishiyu. A hankali ta fara takowa har zuwa bakin kogon dutsen, ta hango hasken rana daga bakin dutsen. Tana fita daga cikin dutsen ta fara gudu da iya ƙarfinta don ganin ta ceci rayuwarta. Daga nesa nesa ta fara jiyo kukan jarirai haɗi da haniniyar doki. A hankali ta fara rage gudunta don yadda ta lura hanyar da take tunkara, a nan take jin sautin kukan jariran na sake karaɗe kunnuwanta. Tana tafe tana waiwaye, ba ta yi aune ba ta ji ta yi karo da wata murgujejiyar halitta. Halittar riƙe take da wasu ƙananan jarirai masu surarta. Tsayin halittar ya ninka ta sau biyu, tana da ƙiba sosai don kaurin cinyar halittar ya yi kaurin Raihan sau huɗu. Tana ɗauke da ƙafa da hannuwa irin na birrai, sai kuma ƙaton kai irin na dorinar ruwa. Bakinta tsayi gare shi da idanuwanta kwala-kwala masu ɗauke da launin ja. Raihan na shirin ja da baya, halittar ta ƙurawa Raihan ido, tana miƙa mata hannu alamar ta zo gare ta. Da gudu Raihan ta juya don ta koma cikin kogon dutsen, karab ta ji ta yi karo da Huzaifa da ke ɗauke da surar Mama Hasiya. Sai dai kamanninsa sun sake munana, ajiyar zuciya ta sauke don ko babu komai ta ji daɗin ganinsa. Hankalinta ya fi kwanciya da shi akan na wannan mummunar halittar. Halittar na ganin Huzaifa ya ɗauke Raihan sun koma zuwa kogon dutsen, ta juya ta koma daga wurin da ta fito. Huzaifa ya saki malalacin marmashi bayan sun koma ciki, ya zaunar da Raihan akan wani faffaɗan dutse. Ya zauna a gabanta yana kallonta. Tana shirin yin magana ya katse ta da cewar, "Kina son komawa gida?" Da sauri Raihan ta gyaɗa masa kai. Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Zan mayar da ke gida amma da sharaɗi." Da sauri ta katse shi da cewar, "Na amince da kowane irin sharaɗi ne idan har za ki mayar da ni gida." Wannan jaririn halittar ya ɗauko mata mai shige da siffar kunkuru ya ce, "Ya zama wajibi ki shayar da wannan domin shi ɗin jininki ne." Idanunta ne suka firfito waje, ta ƙarewa halittar kallo tana yamutsa fuska. Bai saurari abin da za ta faɗa ba ya ci gaba da cewa, "Ya zama wajibi ki yanke alaƙarki da wannan yarinyar Intisar." A hargitse Raihan ta sake ɗagowa tana kallon sa don a duniya ba ta da aminiya sama da Intisar, ba ta da wacce tasu ta zo ɗaya sama da ita, amma lokaci ɗaya ya ce dole ne ta rabu da ita. A can gida kuwa a haukace Daɗi ya yi kan Kabiru ya rufe shi da wani mahaukacin duka sai da ya gaji don kansa. Sannan ya janye jabar Raihan ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. A can gefe Kabiru ya faɗi yana sauke ajiyar zuciya yana sauke numfashi cikin wahala. Ɗagowa ya yi suka haɗa ido da jabar Raihan a fakaice ta sakar masa wani malalacin murmushi ta fara motsa baki tana magana ba tare da wani ya ji abin da take faɗa ba. Duk maganganun da jabar Raihan take yi a kunnen Kabiru, ransa ne ya sake ɓaci ya dubi Daɗi da yake jifansa da mugun kallo. Cikin bagwariyar Hausarsa ya ce, "Alhaji, shi wannan yaron ba mutumin kirki ba ne, azzalumi ne, so yake ya shushe ki." Dadi ya sake dunkule hannu ya kai wa Kabiru naushi a baki ya ce, "Don warka a gabana kake ce min ‘yata ba mutuniyar kirki ba ce, ina maka kallon mai hankali, ashe kai ma ɗan iska ne, wallahi a yau ba sai gobe ba, sai an rufe min kai na ga gatanka, mahaukacin banza mahaukacin wofi." Raihan da ke makale da Daɗi ta sake langwabewa tana ɗangale kafa. Alhaji Mustapha Indabawa ne ya dubi Daɗi yana faɗin, "Abokina, don Allah ka yi haƙuri, yanzu mu ƙarasa wurin da gawar yaron nan take." Kabiru ya yunƙura da ƙyar bakinsa na ɗigar jini. Dadi na leƙawa cikin ɗakin ya yi tozali da gawar Suleiman. Da sauri Daɗi ya ja da baya jikinsa na tsuma don ba ƙaramin tsorata yayi ba. Alhaji Mustapha shi ma yana leƙawa a zabure ja da baya har suna gware da Daɗi. Lokaci ɗaya Daɗi yayi zuru-zuru hankali a tashe furta. Wannan tashin hankalin ne ya faru a ɗakin Raihan. Intisar da ƙarasowarta kenan ta amshe maganar da cewa, "Dadi, tunda nake ban taɓa ganin maciji mai muni irin wannan ba." Dadi da jikinsa ya gama sanyaya ya fara jinjina kai, suna nan tsaye macijin nan ya fara warware kansa daga jikin Sulaiman. Ganin haka ya sa mutanen wurin suka fara darewa, Kabiru ne ya dafa ƙofar a hankali ya zura ƙafarsa ɗaya cikin ɗakin. Kallon kallo aka fara yi tsakanin kumurcin macijin nan da Kabiru. A hankali Kabiru ya fara karanta dukkan wata addu'ar tsari da ta zo bakinsa. A zabura macijin nan ya fara ja da baya-baya, Kabiru na sake tunkararsa. Wani kofi Kabiru ya hango da ruwa a jarka. Da sauri ya ɗauka ya zuba ruwa a kofi ya fara karanta ayoyin tsari yana tofawa. Dadi banda leƙe babu abin da yake yi, kasancewar jabar Raihan ta san irin soyayyar da mahaifin Raihan yake yi mata. Ya sa ta kwaɓe baki a lokacin da ta ga Kabiru ya ta san mahalaka macijin nan da ubangidanta ya turo. Ta ƙwalla wata irin ƙara tana faɗin, "Daɗi, wuyana." Kabiru ya waiwayo yana kallonta. Dadi ya kai hannu kan wuyan yana faɗin, "Mu je asibiti a duba ki, wallahi dukkan abin da ya sami ‘yata ka koka da kanka."
Dadi ya ƙarasa maganar yana watsa wa Kabiru mugun kallo. Raihan ta sake langwabewa ta ce, "Dadi, don Allah a bar korar macijin nan, kar wani ya ƙara mutuwa. Kawai ka kira fire service." Dadi ya kalli wurin da Kabiru yake ya ce, "Kai, maza ka fito daga ɗakin nan, kar kai ma ka yi mana mushe." Intisar ta kalli jabar Raihan ta watsa mata harara, sannan ta mayar da kallon ta wurin Dadi ta ce, "Dadi, amma na ga kamar macijin ya fara ja da baya, me zai hana a bari a ga ƙoƙarinsa?" Alhaji Mustapha ya katse ta da cewar, "Tabbas ne ma haka na gama ayyanawa, don yaron nan kamar akwai wani taimako da zai iya yi mana." Kabiru bai bi ta kansu ba, ya sake tunkarar wurin macijin, lokaci ɗaya ya watsa masa ruwan tofin hannunsa. Bakinsa na ci gaba da ambaton Allah. Nan take macijin ya faɗi gefe yana wani irin gurnani. Zaburowa ya sake yi da niyyar kaiwa Kabiru sara, da sauri Kabiru ya watsa masa sauran ruwan da ke hannunsa. Wata dariyar farin ciki Intisar ta saki, don ko babu komai ta san an yi wa Mama Uwani illa. Jikin su Dadi ba ƙaramin sanyi yayi ba da ganin gwagwarmayar da suka yi tsakanin Kabiru da maciji. Jabir Raihan ta sake kallon Intisar ta saki kwafa a taƙaice. Ta so a ce Huzaifa ya ba ta umarni, da tuni ta nuna wa Intisar iyakarta. A wahalce Kabiru ya sa hannu ya janyo macijin ya fito daga ɗakin, fuskarsa ɗauke da gumi. Lokaci ɗaya Dadi ya ji Kabiru ya burge shi saboda jarumtar da ya nuna. Wani ne karo na farko da ya ji ba zai iya ɗaukan mataki akan wanda ya taɓa gudan jininsa ba, saboda yana matuƙar son mutum mai dakakkiyar zuciya. Sai dai har lokacin yana jin haushin Kabiru saboda abin da ya yi wa Raihan a gaban idonsa. Kusan tare suka tarkata suka fito daga sashen, kowa da abin da yake faɗa. Kabiru fita ya da macijin can bayan gidan Dadi ya kai ya wargar da shi. Dadi da kansa ya sa aka rufe sashen Raihan tare da cewar sai ya kira ma'aikata sun yi wa ɗakin feshin magani. A ɓangare ɗaya kuma yana tunanin barinsu daga gidan ma baki ɗaya. Ita ko asalin Raihan ba ta da zaɓi, don haka ta gyaɗa masa kai tare da faɗin, "Dukkan abin da kika faɗa na amince, don Allah ki mayar da ni." Huzaifa ya yi murmushin jin daɗi don shi kansa ya lura da yadda Raihan ta gama tsorata da shi. Lokaci ɗaya ya ji ta bashi tausayi. Ya sa hannu ya zaro fiƙoƙin bakinsa waɗanda suka tsiro, ya ware hannuwansa da niyyar Raihan ta rungume shi, amma fafur taƙi. Ya kalli fuskar ta ya ce, "Raihan, kina ƙaunata?" Raihan ba ta da zaɓi, dukkanin abin da ya faɗa sai dai ta amsa masa da amincewarsa. Tana tsaka da tunani ta ji ya ce, "Rufe idanuwanki." Kallon hagu da dama ta fara yi, a hankali ta furta, "Don Allah kar ki yi min komai." Huzaifa ya yi murmushi ya ce, "Kina rufe ido za ki ganki a gida." Tun bai rufe baki ba, Raihan ta rufe idanuwanta da ƙarfi. Bata jima da rufewa ba ta ji tashin hayaniya na tashi sama-sama. Tana buɗe ido ta ganta zaune a falon su Dadi. A hankali ta fara bin wurin da kallo. Ta hango Intisar da sauran 'yan matan da suke tare da su a ɗakinta. Suna haɗa ido da Intisar ta ji gabanta ya faɗi, musamman da ta tuna irin gargaɗin da mai siffar Mama Hasiya ta yi mata. A hankali ta miƙe ba tare ta farta komai ba, tana fita ta nufi sashen Momi. Akan step ɗin bene ta ci karo da Mama Uwani, tana ganin ta ta washe baki ta ce, "Barka da hutawa, uwar ɗakina." Sama sama Raihan ta amsa, "Yauwa Mama Uwani, ina Momi take?" Mama Uwani ta nuna ɗakin Momi ta ce, "Tana ciki, yanzu na kai wa baƙi abinci, ko na yi miki jagora ne?" Raihan ta dakatar da ita da cewar, "A'a Mama Uwani, ki je kawai." Mama Uwani ta yi murmushi tana faɗin, "Hutawar ki lafiya, uwar ɗaki na." Raihan bata amsa ba ta wuce ɗakin. Kafin Mama Uwani ta sauka daga kan benen, Intisar ta doshi wurin. Kallon kallo suka fara yi wa junansu. Dan ma mutane na zaune a falon ne. Mama Uwani ta saki wani malalacin murmushi ta wuce ba tare ta tanka wa Intisar ɗin ba. Intisar na shiga ta yi wa Momi sallama don a cewar ta za ta tafi gida ne. Amma ko da ta yi wa Raihan magana, ko ƙurarta bata kalla ba, ballantana ta tanka mata. Tunda ta ga haka ta sha jinin jikinta, don haka tana fita daga gidan ta ɓace daga ƙofar. Bata tsaya ko ina ba sai tsibirin ƙungiyar asirinsu. Raihan na shiga ɗaki a sanye ta zauna, tana son sanarwa mahaifiyarta cewar Mama Hasiya bata mutu ba, amma tana tsoron abin da zai sake faruwa da ita. Tana nan zaune, Dadi ya kira wayar Momi, yake sanar da ita ɓacewar su Inno da Goggo. Sannan ya ce ta haɗa dukkan wani kayan sakawarsu domin zai sa a ɗauke su daga gidan nan zuwa gidansa da ke unguwar Sharaɗa. A cewarsa gidan cike yake da miyagun dabbobi, ba za su iya ci gaba da zama a cikinsa ba. Duk yadda Dadi ya so hukunta Kabiru, sai ya ji zuciyarsa ta gagara ɗaukan mataki a kansa. Sai dai abu ɗaya ya riƙe, duk abin da ya samu Raihan sai ya ɗauki mummunan mataki a kansa. A wannan ranar suka tare a sabon gidan Dadi da ke Sharaɗa, da sauran 'yan gaisuwa suka tare.
Ɗakin da ke jikin gate aka bawa Kabiru, yana shiga ɗakin ya ga akwai komai na buƙatarsa, sai dai lokaci guda ɗakin ya rikide masa zuwa tafka-tafkan macizai masu fasali irin wanda ya kashe a ɗakin Raihan. Yana shirin ja da baya, ya ji wani ya faɗa masa a gadon baya. Kafin ya yi wani yunƙuri ya fara nannaɗe jikinsa. Intisar na zuwa ta kwashi gaisuwa wurin Hatsabibiya Bungulu. Bayan ta yi gaisuwa, Hatsabibiya ta dubi Intisar ta ce, "Me yake tafe da ke a tsakar rana ka?" Fuska babu walwala ta ce, "Hatsabibiya, akwai tarin matsaloli domin Huzaifa ya saka ni a gaba. Bayan Huzaifa akwai wani bafulatinin mai gadin su da alama zai kawo mana matsala, amma wanda ya fi kawo mana matsala shine Huzaifa. Don haka na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai mun san abin da za a yi." Tun Intisar bata rufe baki ba, Hatsabibiya Bungulo ta katse ta da cewar, "Duk na ga abin da ya faru har ɗaukar Raihan da ya yi zuwa tsibirinsa." Intisar ta jinjina kai cikin huci tana cewa, "Da alama ya tsoratar da ita, kuma a kowane lokaci tana gab da bijirewa umarninmu. Sai mu kashe Huzaifan idan zai kawo mana matsala." Hatsabibiya ta faɗa kanta tsaye ba tare ta ji shakku ko shayi ba. A firgice Intisar ta ɗago cikin tashin hankali ta zuba wa Hatsabibiya ido. Bakinta na rawa ta furta, "Kin manta wane ne Huzaifa a wurina? Mijina ne fa." Hatsabibiya ta ware hannuwa cikin halin ko in kula ta ce, "Ci gabanki ya fi zamantakewarki da shi, don haka bana ganin zai amfane ki da komai." Intisar ta turɓune fuska ta ci gaba da cewa, "Ba zan lamunci a kashe mijina ba kuma uban 'ya'yana, amma tabbas dole a nemi wata hanyar da za mu samu mafita." Dadi yana tafe, Raihan na riƙe a hannunsa har suka shiga gidan. Ayyana ayyana kawai yake yi, yana mamakin wani irin maciji ne da nan take zai naɗe mutum ya kashe shi, kuma a ce ya fito daga ɗakin Raihan ɗinsa. Ƙwafa yayi yana tunanin irin matakan tsaron da zai ƙara a kan na da. Har suka shiga ciki, Mummy jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba, don tun lokacin da abin da ya faru ta fahimci macijin ɗakin Raihan ba ainihin dabba ba ne, sai dai a wannan karan ta ci alwashin faɗa wa Daɗi gaskiya, duk irin ɓacin ran da zai yi kuwa. Don haka suna zuwa ta nemi ganawa da shi a sabon ɗakinsa. Dama gidan ya gina shi ne da sunan bayan wasu watanni za su tare, amma kasancewar ba a gama masa ƙyale-ƙyale ba, shi yasa suka dakata da komawar, amma dole ta sa suka tashi a rana tsaka suka koma. A gaggauce Daɗi ya dubi Mummy ya ce, "Faɗi ina jinki, kin san yanzu aka yi min waya wai an kai su Inno da Goggo Hizba, dole sai na zo. Wani tashin hankali, wai an tsinci su Inno a cikin masallacin Malam Isa na ƙarshen layi." Sai a lokacin ne Momi ta zaro ido don bata san abin da ke faruwa ba. Ganin ta shiga tashin hankali ne yasa ya dube ta fuska ba walwala ya ce, "Ba fa wani abu ba ne na ɗaga hankali, komai ya zo da sauƙi, yanzu ina zuwa." Yana gama maganar ko jiran cewar ta bai yi ba ya fice daga ɗakin. Jigun Momi ta yi abu 10 da 20 kenan ya haɗe mata. Wani irin zafi Kabiru ya fara ji a jikinsa kamar wanda yake gaban wuta. Hajijiya ya ji ta fara ɗaukar sa, ga wata irin matsa da macijin yake yi masa. Tun yana daga tsaye har ya durƙushe a wurin yana son furta ayar Allah, amma macijin nan ya matse masa maƙogaro. Kakari ya fara yi kamar wanda ransa zai fita. A zuciyarsa yana son biya ko da ayatul kursiyu ce, amma wani abu mai nauyi ya tokare masa ƙirji kamar dutse. Yana cikin wannan hali ne ya ga ɗaya daga cikin macizan ya miƙe tsaye cak ya fasa kai. A hankali fatar jikin macijin ta fara saɓulewa tana fita daga jikinsa. Sai kuma ya fara rikida daga siffar maciji zuwa siffar bil'adama. A hankali wata matashiyar mace ta bayyana, ilahirin jikinta gashi ne, tun daga kanta har zuwa ƙugunta, yayin da ƙugunta yake a nannaɗe cikin surar maciji. Harshe ta fara zaro masa, nan take wani jaririn maciji ya faɗo. Ta damƙe shi a hannunta ta kalli Kabiru da yake cikin mummunan hali ta fara magana da cewa, "Kai matashin Bafulatani, waye ce maka takun saƙa da ni sauƙi gare shi? Ka san wa ka illata kuwa? Ka san wa ka kashe mun kuwa? Ko kana tsammanin ka ci balis ne?" Kabiru ya ɗago yana sakin numfashi da ƙyar, idanuwansa jawur, ga gumi na ci gaba da tsiyaya daga jikinsa. Baki yake son buɗewa amma ya kasa. Ganin haka yasa ta sake bushewa da wata irin mahaukaciyar dariya, sai da ta yi mai isar ta sanin ta fashe da matsanancin kuka. Ta jima tana yi sanin ta tsagaita da kukan, ta sake kallonsa ta ce, "Ba kai kana takama da addu'a ba? To ka yi mu gani, har zaka kashe min miji kana tunanin zaka zauna lafiya?" Macijiyar na gama maganar ta fara rarrafowa zuwa gaban Kabiru. Ganin ta nufo shi gadan-gadan ya sa Kabiru ya ƙara yunƙurawa yana ja da baya-baya. Ya fara buɗe baki yana ƙoƙarin karanta addu'a har da motsa baki. Sai dai ko kaɗan muryarsa ba ta fitowa.
Tana tunkararsa, numfashinsa ya doki gangar jikinta, babu shiri ta fara ja da baya-baya saboda wani irin zafi da ta ji yana fita daga bakinsa. Kallon kallo suka fara yi a tsakaninsu. Bata daddara ba ta sake yunƙurowa a kashi na biyu da niyyar hallaka shi. Duk yanda Kabiru ya kai ga buɗe muryarsa ya addu'a, abin ya gagara. Dabara ce ta faɗo masa, ya fara biya Ayatul Kursiyya a zuciyarsa. Tana tunkaro shi ya fara tofa mata, ganin tana niyyar hallaka ya sa ta sake yin baya. Nan take macizan da ke gewaye da shi suka ɓace, ƙaton da ya naɗe shi tuni jikinsa ya saki da ƙyar ya rarrafa ya bi ta jikin bangon ɗakin ya ɓace. Ɗakin Kabiru ya rage daga macijiyar sai Kabiru, yayin da ta sake kafe shi da ido tana ƙare masa kallo don ta fahimci makasar da za ta samu a jikinsa ta yi masa illa. A wahalce Kabiru ya faɗi can gefe yana mayar da numfashi, jikinsa gaba ɗaya ya yi ja saboda irin tsananin matsar da macijin nan ya yi masa. A hankali jikinsa ya fara raɗaɗi. Yana kai idanuwansa kan fatarsa ya lura da yadda ta fara sauya launi zuwa fatar maciji. Macijiyar kallon Kabiru ta yi ta fara kyakyacewa da wata irin shu'umar dariyar keta. Hankalin Kabiru ba ƙaramin tashi ya yi ba da ganin abin da ke faruwa da fatar jikinsa. Yana tsaka da tunani ya riski muryar macijiyar tana faɗin, "Ka kashe min mijina ba tare da wani dalili ba. Huzaifa ne ya nemi tallafin mijina akan ya zo ya taimake shi, amma ka kashe shi. Zafin mutuwarsa tana sa na ji tamkar na kashe ka, amma ba zan kashe ka yanzu ba. Sai na gama wahalar da ruhinka da gangar jikinka, sannan zan hallaka ka da hannuna. Ka je ko da wannan halittar fatar macijin na barka, kuncin rayuwar duniya ya ishe ka." Tana gama maganar ta sake rikidewa ta koma murtakekiyar macijiya. Juyi ta fara yi daga wurin da take, nan take ta baje a ƙasa. Ta fara nutsawa cikin ƙasa har ta ɓace ɓat. Ilahirin jikin Kabiru banda rawa babu abin da yake yi. Babban tashin hankalinsa yanda ya ga fatar jikinsa ta koma ta maciji illa iya fuskarsa. Hannu da ƙafarsa ne kaɗai ba su rikide ba, da yake macijin bai taɓa masa nan ba. A fusace Hatsabibiya ta ɗago ta sake kallon Intisar ta ce, "Idan ba mu kashe shi ba, kina da hanyar da za mu ɓullo masa ne, ko kuma kina da shawara akan yadda za mu kawar da tunaninsa akan Raihan?" Intisar ta yi shiru tana nazari, don ita kanta ta san wane ne Huzaifa da tsananin bincike irin nasa. Ta san tun da ya kafa mata ƙahon zuƙa dole zai bi diddigin wace ce ita da asalinta. Ta san muddin ya gano ta ba ƙaramar ƙura ce za ta tashi ba a tsakaninsu. A bakar zuciya irin tasa yana iya hallaka ta, don ma tana amfani da sirrin tsafi da sihiri ko a yanzu yanda ya ɗora ransa akan Raihan da tuni ya gama da ita. Tana cikin tunani ta sake raskar muryar Hatsabibiya ta ci gaba da cewa, "Idan har baki da wata dabarar, gatawa shawarar." Intisar ta duba Hatsabibiya tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina jin ki uwar gidana maganin kuka na. Da ke da abar bauta, ku kaɗai na dogara da ku duniya da lahira. Ke kika saba ɗauke min dukkan wata damuwa ta, a yanzu ma ina biye da ke don jin mafitar da zaki kawo mana kafin a bar bauta ta bayyana." Hatsabibiya kanta ya sake girma, ta miƙe daga wurin da take ta ɗauki wani dogon ƙaho mai faɗi da tsawo, ta kafa shi a bakinta, sannan ta durƙushe a gurin. Ta kafa tsinin ƙahon ta ɗora a ƙasa sannan ta busa shi da ƙarfinta. Lokaci ɗaya tsibirin ya ɗauki tsananin ƙararsa kamar zai tsaga dajin gida biyu. Tun bata rufe baki ba aljanu masu ɗauke da munanan halittu suka fara fitowa, wasu daga ƙarƙashin ƙasa, wasu daga cikin duwatsu, yayin da wasu suka fara fitowa daga ɗakin tsafi. Kafin wani lokaci tuni sun taru suna masu sujada a gabanta tare da yi mata kirari kamar yadda suka saba. Sannan suka kame wuri ɗaya suna jiran umarninta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.